Daga ina kake? Kai, daga ina kake? Jiya da idanuna na ganka a bayan gari ka tara yara 'yan mata da maza kuna ta raye-raye. Kana so ka fata tarbiyyarka ne ko kana so ka zubar da mutuncin gidan nan? Ko so kake sai nai maka baki?
Haba Khalid, wace irin magana kake yi?
Gashi ana magana ya tashi ya tafi.
Addu'a za mu bi shi da shi da sauran yara. Allah ya shirye su.
Ai dama ke kike daure masa gindi. Amin.
Umar, dama ina neman ka, za mu magana. Buri na mun tashi daga rajin yanzu sai wurin ka.
To, Allah ya sa dai lafiya.
Kai dai bari je abokina sai mu zauna.
Okay. Yawwa abokina, ya bayanin step ɗin rawan nan?
Wallahi step ɗin nan an gama. Yauwa Umar, magana da nake so za mu yi da kai. Da Allah, tunda kaga an bada hutun makaranta, ina so zan je ƙauye cikin dangina, zan ɗan huta, zan yi kwana 2 tare da su ziyara.
Gaskiya ne, yana da kyau. Daman ka daɗe baka je ba.
Ok, to shikenan, in ba damuwa, dan Allah Umar, zaka iya raka ni mu je mu kwana 2 sai mu dawo tare?
A'a Khalid, ba zai yi ba. Ka san ni nake kai mahaifina da aikace aikacen gona. Idan na tafi, wa zai taya shi?
Ok, to shikenan, mu je in sallami yaran nan ko?
Ok.
To, Mama Khalid, damuna bana alhamdulillah, kin ga yadda ake ta fatattaka ruwa.
Haka ne baban Khalid, a wani wajen ba. Amma a wani wajen baka je da ake faɗa a labarai ba. Ruwa ya awon gaba da gidaje. Kusan guda 600.
Alhamdulillah. Dama haka rayuwa take, wani gurin za ki ga sun ji daɗi, wani gurin kuma suna hoɓɓasa, duk al'amari ne na Ubangiji. Haka Allah ya so da ikonsa. Zai yi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Wa ina yinin ku?
Lafiya lau Khalid.
Lafiya.
Lafiya ƙalau Khalid. Kin ga mutum har da su sallama yau Khalid. Al'amari na Allah kenan.
Baba, dama ina so in faɗa maka. Zan je ƙauye wajen su kaka, zan ɗan zauna kafin hutu ya ƙare, in ya so sai na da sai na ce bari na same ka na faɗa ma.
Gaskiya ne, ka yi kyan kai, amma idan za ka je ka tabbatar ka cire wannan gashin da ke kanka kuma ka samu kaya dogaye ka yi amfani da su. Ko ba haka ba?
Haka ne baban Khalid, amma dai ka san dai askin nan dai da wuya. Zai dai sa manyan kaya.
Kin ga irin maganar da nake faɗa. Sometimes ke kike ɗaure musu gindi akan irin wannan. To yaushe za ka tafi?
Ok, da ina so gobe da safen Allah ya kai mu in na karya sai in yi wanka sai in tafi.
To shikenan. Allah ya nuna mana sa. Allah ya yi albarka. Kin ji abin da yake faɗa, ga mutum yanzu ya fara zama mutum.
Haka ne, ka gani tasirin addu'a kenan. In dai ana yin ta insha Allahu za a samu nasara.
Gaskiya ne, haka za mu ci gaba da yi musu addu'a. Ubangiji Allah ya shirya mana shi. Ni zan tashi in koma cikin ɗaki.
To shi kenan.
Ga ɗan wannan nan ki ajiye min sa.
To, in ka fito.
Wannan wani irin wulakanci ne? Ka san tunanin me nake? Ina tunanin masoyiyata, ka zo ka yanke min tunani?
To Allah, to Annabi, ki haƙuri to Allah.
Yanzu da ka taso ni me kake so na yi?
Wallahi tallahi muna cikin damuwa ne muka buge miki mota.
Oke, damuwa ko? To bari nuna ma yadda ake damuwa.
Amma gaskiya kai baka da tarbiyya. Sa'an mahaifin naka zaka mara saboda gidanku ba a baka tarbiyya ba? Irin tarbiyyar da aka baka kenan a gidanku? Shashashen yaro ma irin ka?
Komai nake faɗa tabbata ba za na wuce haushi ba. Damana ta zo.
Kai! Jiya da idanuna na ganka a bayan gari ka tara yara 'yan mata da maza kuna ta raye-raye. Kana so ka ɓata tarbiyyarka ne ko kana so ka zubar da mutuncin gidan nan?
Wannan wani irin wulakanci ne? Ka san tunanin me nake? Ina tunanin masoyiyata, ka zo ka yanke min tunani?
Wallahi tallahi muna cikin damuwa ne muka buge miki mota.
Oke, damuwa ko? To bari nuna ma yadda ake damuwa.
Amma gaskiya kai baka da tarbiyya.
Yawwa, Allah ya kawo mu, lokaci ya kawo mu. Akwai gasa da muke sawa duk shekara. Kuma insha Allah wannan gasa a wannan garin za mu cinye kayan mu.